Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 47.
Faɗa miki kenan amma kika ƙi ji. Yanzu kalli halin da kike ciki, kin zama abar tausayi. Kin raba mata da mijinta, kin yi silar mutuwar ƴarta, ina zaki je da wannan hali? Zakai za ta yi muryarta a sanye ta ce, ki bar cewa haka Safina, ni wallahi na yafi mata, na yafi har abada, duk da na ji zafin ta a da, amma yanzu ya na gane kuma kaddara ce ta sanya ta hakan ta faru. Da haka ni na yafe komai ta yi min, ina mata fatan Allah ya yafe mata. Wani irin raunataccen kuka ne ya ƙwace mata. Anti Khadija ta kifa kanta tsakanin ciwon tana rera shi, tabbas ta yi da na sani, ta ji kunya, ta yi nadama, nadamar da ba za ta amfanar da ita da komai ba, domin komai ya ƙare mata. Tashi tashi Zara ta yi ta koma gefen ta, ta ɗauko ta fara share hawayen, ta ce, ki haƙuri anti, dan Allah ki daina kuka, kada wata cutar ta same ki bayan wadda ki gyaɗa mata kai. Anti Khadija sai kuma a sannan ta ce, nagode Zara. Zara ta shiru, hawaye na zubowa kan fuskar ɗan uwa rabin jiki, sai ta ji ina ma ita ce ciwon ya same ta ba Anti Khadija ba. Suna nan har kusan magariba sannan suka tafi, ko awa 2 ba su yi da zuwa gida ba aka kira wayar Umma. Bayan ta ɗaga, matar gidan ta sanar da ita halin da Anti Khadija ke ciki. Umma da ta gama ruɗewa ta faɗa wasu Zara, suka ɗunguma jiki suka
Ko da suka je ba su same ta ba dan an yi asibiti da ita, dan haka suka wuce can. Asibitin suka samu labarin dukan da Malam Garba ya mata bayan tafiyar su Zara. Kuma ce ya sake ta akan ta tambaye shi gwalagwalanta da ke hannunsa. Umma ta jingina jikinta da bango, hawaye na zuba kan fuskarta, su kansu Zara kuka suke duk da basu san halin da take ciki. Suka buga wa Siyama waya suka sanar da ita. Kasancewar gobe za ta gama ta gaba yasa ta ce goben tana hanya za ta zo. Suna nan zaune har kusan ƙarfe 10 na dare kafin likita ya fito. Da sauri suka ƙarasa inda yake. Zara ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Doctor, ya cikin nata? Ki same ni." Shine kawai abin da ya ce sannan ya yi gaba. Zara ta sauke numfashi ta bayansa. Ko ta shiga ofis ɗin, tsaye ta same shi. Yayi alama da ta zauna, ta zauna, sannan shi ma ya
Zara glass ɗin idanun sa yana kallon ta yace, "Ke ƴar uwarta ce?" Gyaɗa masa kai Zara ta ce, "Iyaya ta ce, uwar mu
ɗaya." Likitan yayi can kuma yace, "Me yasa ba ku kawo ta asibiti ba tun wuri? Sannan wa take aure? Ina yake?"
Sai gaban Zara ya faɗi ta ce, "Tana gidan mijinta ne, kuma malami ne, baya barin ta fita." Da mamaki ya ce, "Malamin yayi mata wannan illar? I'm sorry to say, ba ɗaya ya lalata mata jiki. Na ɗaya, ba za ta sake haihuwa ba. Na biyu, tana da cutar HIV. Na uku, kafafunta ba lalle ne su sake takawa ba sakamakon faɗuwar da
Bata san da ta fashe da wani irin matsanancin kuka ba. HIV kenan ita ta shafa wa Siyama, Siyama kuma ta shafa wa Safwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kawai take iya maimaitawa cikin ranta. A fili kuma banda kuka babu abin da take. Tashi likitan yayi ya fice daga ɗakin baki ɗaya. Washe gari da safe Nana ta tashi ta yi wanka ta fito falo. Kicin ta shiga ta haɗa breakfast sannan ta fito ta zauna a kan sofa. Bayan ta gama ci ta tashi ta koma ɗakin da niyyar ɗaukan maganin da Amani ta bata. Dan ta san yanzu duk inda yake to ya gama shirin. Daidai mai duk irin dubawa da ta yi jakar bata ga maganin ba. Babu shi, babu dalilin. Sai da ta zazzage gaba ɗaya tarkacen da ke ciki, duk da ta san a pocket ɗin jakar ta ajiye. Amma aka ce idan raƙuminka ya ɓata to ko kafar allura ce ka duba. Tana cikin dube-dube aka buɗe ƙofar ɗaki. A ɗan zabure ta juya tana kallon sa. Sanye take da suit black color, da alama fita zai yi. Hannunsa zuba cikin aljihun trouser da ke jiki. Kallon kallo suka dinga yi. Can dai ta ɗauke nata idanun tana ƙoƙarin kwashe kayan da ta
What are you looking for, Nana? Ta tsinkaye muryarsa a sama. Girgiza kanta ta ɗan rarraba ta ce, "Babu, nothing." Are you sure? Ya sake tambayar ta. Juyawa ta ta kalle shi. Ta ga ya sakar mata murmushi. Ya zaro tablet ɗin daga hannunsa ya ɗaga shi yana faɗin, "Ko dai wannan kike nema? Are you looking for your abortion pill ko?" Bata san sanda ta tashi tsaye ba a mungun firgice. Ta fara girgiza kanta da hannayenta ganin yana ja da baya ta fara yi a hankali tashi ta ce, "Wallahi uncle, ban sha ba. Na rantse ban sha ba, sai da na ce ba na so, wallahi ba zan ƙara ba." Bai ce kuma ba, ya juya ya mai da maganin aljihunsa ya juya ya fice daga ɗakin. Nana ta zaman dabaru a gefen gadon tana jin wani irin tashin hankali. Yaushe ya gani? Me yasa bai yi mata duka ba? Sai kawai ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sai da ta gaji dan kanta ta shiru wajen azahar. Ta tashi ta shige toilet ta wanke fuskarta bayan ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ta gabatar da sallah sannan ta zauna a wajen. Har dare bata samu sukuni ba. Shirin da ya mata tamkar ya ɗaga mata hankali. Ta koma balcony ta tsaya tana jiran dawowarsa. Bai dawo gidan ba har wajen 12. Ta gaji jiransa ta kwanta a
Ta farka ba sai wajen washe gari wajen ƙarfe 9 na safe. Ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta ɗaura alwala. Sallah ta yi sannan ta fice daga ɗakin ta nufi nasa, amma ko da ta murɗa sai ta ji a rufe take. Ta kasa knocking, haka kuma ta kasa barin wajen. Tana nan tsaye har bayan mintuna 5 ta ga wata maid ta turo saman. Ta kalle ta ce, "Excuse me, please." Tsayawa matar ta yi cike da girmamawa ta gaishe ta. Nana ta amsa a sanye sannan ta ce, "Ina doctor?" "Already gone," ta amsa cike da girmamawa. Shiru Nana ta yi can kuma ta ce, Alright, thank you. Ta ɗan risina sannan ta ci gaba da tafiyarta. Jiki a salibe Nana ta koma ɗakinta ta zauna. Irin nanan ma haka ta yi shi a dame. Ko abinci kasa ci ta yi duk da yunwar da take cinta. Sai wajen isha'i ta tashi ta sake wanka sannan ta yi sallah ta koma. Ranan ma bai shigo gidan ba har bacci ya ɗauke ta. Asuba kuwa ta farka, ta tashi tsam ta fice daga ɗakin gudun kada ya fita bata gan shi ba. Da ta shiga ɗakin nasa ta samu ta yi ya tafi masallaci, don haka ta nufi ban ɗaki ta yi alwala ita ma. A ɗakin ta yi sallah don akwai kayan. Tana nan zaune har gari ya fara haske amma bai shigo ba, don haka kawai ta tashi ta fito waje ta tsaya. Ganin bashi da alamar shigowa ya sanya ta koma ɗakin ta, zuciyarta kamar za ta fito. Sai da suka jera kwana 5 suna wasan ɓuya da duk irin yanda take son ganin sa bata samun dama, sai dai ta zauna ta yi ta kuka. Amma ta kira ta ya fi sau 10 amma bata ɗauka ba. Ƙarshe ma blocking number ta yi. Ranar Juma'a tana zaune ta zuba uban tagumi, wayar ta fara kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta janyo wayar tana kallon mai kiran. Su wuce, don haka ta ɗaga ta kai kunne. Cikin faɗa faɗa ta fara cewa, "Ana baki da hankali ko baki san abin da kike ba ko? Akan me zaki biyo wasu Amani bayan kina da tabbacin basu da ilimin addini? Kin san laifin wanda ya zubar da ciki kuwa? Ya za a ki zubar da ciki ma? Kina hauka ne Nana? Kenan duk wanda ya baki shawara sai ki ɗauka? Ba za ki tsaya ki tantance mai kyau da mara kyau ba? Nana, kina son Ubangiji ya dube ki kuwa?" Sarki Nana tunda ta fara magana take kuka. Ta san su Amani ne suka faɗa mata abin da ta yi. Su ta ja dogon
Ki bar wannan kukan da ba zai amfani ki ba. Yanzu ki faɗa min, kin yi amfani da maganin kin zubar da ciki?
Girgiza kai ta yi cikin kuka ta ce, "A'a." Su ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "To kada ki kuskura ki zubar. Ke kada ma ki sake sauraron abin da za su ce miki."
Ai amma uncle ya ɗauke kuma ya daina kula ni, ko ganin sa bana yi a gidan.
Kin faɗa? Su ta ce, "To akan me ba zai daina kula ki ba Nana? Akan me? Ko tausayin sa ba kya yi? Kina ganin ƴarsa ce ta mutu ba a jima ba, yanzu akwai abin da yake buƙata sama da ƴaƴa ne? Shine zaki zubar da ciki? Dole koma wane ne ya daina kula. Wallahi yayi miki da ƙauna ma da bai miki shegen duka ba. Ki nutsi ki kama kanki wallahi, idan ba haka ba ki gurguɗa auren. Kuka Nana ta ce, "Insha Allah ba zan sake ba, kuma ai ina so na bashi haƙuri ne, amma bana ganin sa, kullum sai nayi bacci yake dawowa, kuma da safe kafin na tashi yake fita, ya ki bari na gan shi." Rage murya Suri ta yi yanda za ta fahimci ta ce, "Kina ji, ki nutsu, yau kada ka ki yi bacci, ki san yadda zaki hana kanki bacci har ya dawo. Ba idan ya dawo ya ganni ba zai kula ni ba, ɗakinsa zai shige ya rufe." Shiru Suri tai tana tunanin, can kuma ta ce, "To yanzu ke ki je ɗakin nasa ki zauna, kada ki bacci har ya dawo. Idan ya shigo sai ki san yadda zaki bashi haƙuri." Jiki a sanye Nana ta amsa sannan ta kashe wayar. Da daddare tana ganin 9 ta yi ta tashi ta yi
Ta shirya cikin kayan baccinta, riga doguwa wadda ta tsaya iya gwiwarta.
Fararen ƙafafuwanta sun bayyana. Ta gyara gashinta sai sheƙi yake, hijabi ta ɗauka sannan ta fice daga ɗakin. Nasa ɗakin ta shiga ta zauna kan kujera ta shiru. Tun tana saka ran dawowarsa har sai da ta giving up, banda gyangyaɗi babu abin da take. Tashi ta yi ta buɗe balcony ta shiga, ta dinga kallon ƙasan gida gwanin ban sha'awa. Tana nan tsaye har after 25 minutes ta hango shigowarsa a mota. Nana ta sauke ajiyar zuciya tana jin wani irin
Duk da bata san ta inda za ta fara bashi haƙurin ba.
Sake rufe balcony ɗin ta yi shiru tana jiran sa. Tana ji ya shigo ya ajiye wayarsa da kaki a gefen gado. Sannan ya nufi toilet. Ya jima kafin ya fito a sanye da bathrobe. Ya buɗe face ɗinsa ya ɗauki boxer ya saka sannan ya tsaya yana shafa. Sai da ta yi addu'a kafin ta buɗe balcony ɗin ta fito. San bai san da take zuwa ba, sai kawai ya ji an rungume shi ta baya. Ta riƙe shi da iya ƙarfinta sai kuka take. Yi yayi kamar bai san tana gun ba. Ya ci gaba da shafa mansa. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah uncle, ka yi haƙuri, ba zan sake. Wallahi ba zan sake ba, na daina, na tuba uncle, ba zan kuma maka ba. Ba zan sake ba wallahi, na yi kuskure kuma ba zan ƙara ba. Yafe min dan Allah, kada mala'iku su dinga fushi da ni." Ƙara maganar tana sakin wani marayan kuka. Ba za ka taɓa cewa da Abdulsamad take ba, don ko gezau bai yi ba, ballantana ta saka ran zai ce wani. Sai da ya gama abin da yake gaban mirror ɗinsa ne ya janye ta daga jikinsa ya ƙarasa gaban gadon. Hawaye ya zauna ya janyo laptop ɗinsa ya kunna ya fara operating ɗinta. An tai kamar statue a wajen tana kallon sa tana kuka, can kuma ta ƙaraso ta tsuguna a gaban gadon cikin kuka take faɗin, "Dan Allah uncle, ka yafe min, ba zan sake cewa zan zubar. Wallahi ban zubar ɗin ba, ba zan ƙara ba. Ƙawayena ne suka ce baka suna saboda cikin. Idan na zubar zaka dawo yanda kake yi min da, shi yasa na yarda wallahi, ba da wani abun ba. Dan Allah ka yi haƙuri, kada ka faɗa wa abbana da ammata, dan Allah uncle." Tashi ta ga yayi ya fice daga ɗakin, ta bayansa da kallo, sai kuma ta kifa kanta jikin gadon tana ci gaba da minutes ya dawo hannunsa riƙe da mug, ya koma ya zauna ya ci gaba da abin da yake yana sipping coffee ɗin a hankali.
Some
Bata fasa bashi haƙuri ba da magiya ba. Haka shi ma ko da wasa bai kalli inda take ba. Haka har ya kammala abin da yake, ya ajiye system ɗin ya rufe ta. Tashi ya fice daga ɗakin, bai jima ba ya dawo ya shiga toilet wanke bakin sa, ya dawo ya haura saman gadon yana shirin. Irin zabura Nana ta riƙe kafafun nasa tana wani irin kuka kamar wadda aljanu suka shafa. Ta ma kasa magana sai kukan kawai take tana buga kanta akan kafafunsa. Ganin tana neman zare masa ya sanya shi janye kafafunsa. Ya kura mata idanu yana kallon ta, can kuma ya tashi zaune muryarsa a dake ce, "Ɗaga ni."
Ai kamar tura ta yi haka ta ci gaba da kukan tana kankame shi. Ya girgiza kansa sai kuma ya ce, "Me zan miki? Ki bar ni na huta mana. Ki yi abin da kike so, ki ɗau duk hukuncin da kika ya dace ya miki, amma ki daina damuna, ki bar ni." Fara maganar a natse. Ai kamar jira take ta shiga girgiza kanta cikin kuka ta ce, "Wallahi uncle, ba zan kuma ba, na nutsu, ba zan ƙara yi maka rashin kunya ba, ba zan sake yin rashin ji magana ba, zan zauna lafiya, don Allah ka yi haƙuri." Ta baki yayi still looking at her ya ce, "Kin ji na yi miki magana akan ki daina abin da kike yi? Kin ji na ce na bari? Ai bana so ki bari, so nake ki ci gaba, ki ci gaba duk abin da kike. Ba dai burin ki kada hankali na ya kwanta ba, ba dai burin ki ba ki ɗaga hankali ba, ki dinga sani damuwa ba. Ki je ki ci gaba, zan auro wadda za ta dinga jin magana ta, ta kuma dinga girmama ni. Ki je ki yi abin da kike ganin ya dace a rayuwarki." Ba ai ta yi kamar ta faɗi ta mutu saboda baƙin ciki. Ta saki wata irin ƙara tana ƙoƙarin yin baya. Cikin zafin nama ya taho ta gudun kada ta faɗa
Jawo ta jikinsa jin ta daina numfashi. Kumatunta ya dinga taɓawa yana cewa, "Ke Nana, Nana, open your eyes, Nana, mama na, mama na, open your eyes, kin ji? Da wasa nake miki, I'm just kidding, ba zan auri wata ba, stay still, kin ji?" Dan Nana bata ji abin da yake cewa ba dan tuni ta sume a wajen. Kwantar da ita ya tashi cikin tashin hankali ya fice daga ɗakin da sauri, ya dawo hannunsa riƙe da gorar ruwa mai
Ya buɗe ya yayyafa mata. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana wani irin numfashi. Ya ajiye ruwan a ƙasa, ya hau kan gadon ya ɗauke ta ya riƙe ta a jikinsa. Ganin tana ƙoƙarin tashi ya sanya ya sake riƙe ta ya ce, "Stay still, kin ji? Da wasa nake miki, babu abin da zai sa na sake aure." Fashewa ta yi da wani rawanataccen kuka, ta ɓoye fuskar ta a jikinsa cikin kuka take faɗin, "Dan Allah uncle, kada ka sake auren wata, mutuwa zan yi wallahi. Ka bari uncle, ka ji? Ba zan sake ba, ba zan kuma yi ba." Mata kai ya dinga yi dan tausayi ta bashi, ya shafa kanta ya ce, "Shikenan, na haƙura Nana. Daman tuni na haƙura, baki ga ban miki faɗa ba, na haƙura, kin ji? But ki saka a ranki uncle ba zai taɓa ƙin ki ba. Ina son ki Nana, ina son ki tun kina tsumman ki, ina son ki tun ranar da Amma ta haife. Da a lokacin na samu dama tun zan aure ki Nana. Kawai na yi shiru ne saboda kada a ga son zuciyata. Na rayu da soyayyar ki Nana. A rashin ki na auri Zara. Kullum da tunanin ki nake kwana nake tashi. Aliyu ne kaɗai ya san abin da ke zuciyata. Shi yasa sanda na samu labarin auren ku na je Najeriya da tunanin yadda zan yi na mallake. Da yake Allah ya hukunta ina da rabon auren ki, sai kawo wancan hatsaniyar, amma har na fitar da rai Nana. To ya za a yi na ce bana son
Ya za a yi na ce haka Nana?
Na fi kowa son ki, ko Abba sai da ya gane haka, ina son ki sosai Nana.
Sannan
cikin da ke jikin ki babu abin da ya ƙara min illar ƙaunar ki. Ban taɓa son abu kamar yadda nake son ki ba Nana. Komai naki burge ni yake, shirman ki, wasan ki, shagwaɓar tsiwar ki da kuma kukan ki. Ina son komai naki.
Ina son komai naki Nana, ina son ki, uncle na son ki, uncle na son ki sosai Nana. Ji ta yi kamar zuciyarta za ta fito, ta rasa wani irin hali take ciki, farin ciki ko kuwa baƙin ciki. Ta kasa magana sai kuka take kamar ranta zai fita. Ɗago fuskar ta yana goge mata hawayen ya ce, "Ki yarda da uncle Nana, duk abin da nake miki ba wai ina yi ba ne dan na cutar da ki. A'a, ina yi ne kawai saboda na ga kin zama mutum. Idan da ta ni ne babu ruwana. Zan zauna da ke da halinki wallahi, amma jama'a nake ji Nana. Ina son ki zama mutum, ki shiri, ki daina wasu abubuwa.
Yarda ki dinga yi wa uncle, amma da zarar kin fita ki zama babbar mace.
Matar Minister of Health Dr. Abdulsamad M. Shuwa, ki zama yarinyar kirki Nana.
Gyaɗa masa kai kawai ta dinga yi tana shishiƙar kuka. Ya ɗan yi murmushi ya ja kumatunta ya ce, "My cry cry baby."
Mama na sarkin kuka. Hannunta ta sake ta rufe fuskarta. Ya ɗauke kansa yana dariya. Sun ɗauki mintuna a haka kafin ta ce, "Uncle." "Na'am aunty," ya faɗa a sigar da ta yi maganar. Tura baki ta ce, "To ni ma ina son ka fa, kuma ma shi yasa na ce bana son Yaya Sultan fa. Har muka yi faɗa da Amra ta ce tana son ka.
Ai ni ma ina son ka, shi yasa nake zuwa apartment ɗinku na zauna saboda na ganka, kuma shine kai baka so na. Ka fi son Aunty Zara."
Sharaf ya kama bakin maganar.
"Nana, I love you. I love you so much. I can't do without you. Please Nana, kada ki bar ni. Ki so uncle ɗinki, ki yi min wannan alfarma, kada ki bari mama na.
Kada ki bar ni, kin ji?
To uncle, ni ma ina son ka ai, kuma ina son ka sosai, ina son ka, ina son komai naka. Na fi son ka wallahi, na fi Hajiya Babba son ka, na fi Yaya Aliyu da Abba son ka.
Ni kaɗai nake son ka uncle ɗina.
Ta ƙara maganar tana sakin wani marayan kuka mara sauti.
Bai ce komai ba suka yi kwanciyar su.
A duk ranar sun yi kamar su cinye junan saboda ƙauna. Duk wani irin sirri da ke ɓoye sai da suka faɗa wa junansu. Da ƙarshe dai ta shige jikinsa tana sakin wata irin ajiyar zuciya mai nuna kwanciyar hankali da take. Ranar wata Talata suna zaune cikin ɗakin Siyama na kallon Anti Khadija da ke faman kuka.
Umma da ke zaune kan farar kujerar roba sai jan carbin hannunta take, ta girgiza kanta ta ce, "Khadija, ba za ki daina kukan nan ba? Ba za ki fawwala wa Allah komai ba?"
Anti Khadija ta girgiza kanta tana hawaye ta ce, "Umma, na kasa, zuciyata zafi take mu. Umma, ya zan yi da haƙƙin mutane? Ya zan yi Umma?
Da wani ido zan dubi Ubangiji na? Na rasa wani irin tunani ma zan yi. Na cutar da 'yar uwata ta jini, na raba ta da gidan mijinta da kuma 'yarta saboda son zuciya irin tawa. Na cutar da 'yar da na haifa da kaina, na kai ta inda aka lalata rayuwarta. Wace irin uwa ce ni, Umma? Wace irin zuciya gare ni? Fara maganar tana sakin wani sabon kukan. Gaba ɗaya kuka suke, Zara, Siyama, Safina da kuma Umma ma daurewa kawai take saboda ƙarfin zuciya irin nata. Ta girgiza kanta, zuciyarta cike da tausayin 'yar tata, ta ce, "Gode wa Allah da Ubangiji ya baki ikon ganin kuskuren ki da kike aikatawa, ya kuma hukunta ki tun a kina da rabon rabauta ne, ba don haka ba babu wanda za a yi ki gane laifukan da kike aikatarwa sai lokaci ya ƙure miki, a sanda babu damar da zaki gyara kuskure.
Tabbas
Amma a yanzu kina da wannan damar kuma kin nemi yafiyarta ta yafe miki, Allah ba zai kama ki da haƙƙinta ba. Ki ci gaba da istighfari na sauran laifukan da kika yi, ba a yanke tsammani da rahamar Ubangiji. Allah mai yafiya ne, kuma idan ya yafe baya kallon bawansa da abin. Mutum shine wanda yake cewa ya yafe kuma ya ci gaba da kallon ka da abin. Shi ko Ubangiji idan ya yafe ya yafu. Ki ci gaba da tsarkake zuciyarki, ki kuma tuba na zahiri, kada ki bari sheɗan ya sake cin galaba a kanki. Sai jikin kowa ya sanyi, Anti Khadija ta amsa da to, tana ci gaba da kuka. Washegar rana aka sallame ta daga asibitin, duk da bata takawa sai dai a wheelchair. Ko da suka dawo gida, Siyama ce ke zama a ɗakin ta. Ita ma gaba ɗaya ta sukurkuce kamar ba ita ba, ta yi baƙi ta rame, ko ba a faɗa ma ba an san ciwo ne yake ɗawainiya da ita. Duk da bata wasa da karɓo magani, cikin satin ba su sami zama ba, domin a cikin satin ne aka ɗaura auren Zara da Bashir. Kuma Safina da Kamal, kasancewar auren zumunci ne duk ya sanya ba a yi wani tararo ba. Zara da kanta ta kira Abdulsamad ta faɗa masa za ta yi aure, sosai ya yi mata murna. Ya kira Umma ya yi mata murna ita ma, sannan ya tura 5 million account ɗin Zara ya ce ta ba wa Umma. Godiya sosai suka yi masa, aka sha shagalin biki, kowace aka sada ta ɗakin mijinta. Gidan ya rage daga Anti Khadija sai Siyama sai Umma. Dan Amal ta koma makaranta, kusan kullum haka za su ka gansu a zaune sun zuba uban tagumi, ba su da aiki sai tunane-tunanen rayuwa. Umma ce ke kwantar musu da hankali wani lokacin, tana faɗa musu komai mai wucewa ne. Ranar da aka zo aka faɗa wa Anti Khadija Kaddi ta haukace, kwana tai tana kuka. Sai a sannan ta sake gane girman laifin da suka yi wa Allah. Kaddi ta bata tausayi ba kaɗan ba, duk da ita ma a bar a tausayawance, amma gara ita da hankalinta. Nakasa kawai ta samu, kuma tana ƙoƙarin mai da kanta mutuniyar kirki. Ana idar da sallah asuba, Umma ta shigo ɗakin tana kallon ta. Zaune take kan dadduma sai kuka take bayan ta idar da sallar. Umma ta ƙarasa ta zauna gefenta tana kallon ta tace, "Daina ku wannan kukan Khadija, ki maida duk al'amarin ki ga Allah, Ubangiji na son ki da rahama, ki manta da abin da ya wuce." Cikin kuka tace, "Umma, wani iri nake ji, da Allah ya so da yanzu ina tare da Kaddu, mun haukace ko na shiga uku na. Kuma dama na mutu, don Allah ki yafe min duk abin da na yi miki, ki yafe min." Ƙara maganar tana ɗora kanta kan cinyar Umma. Girgiza kai Umma ta yi ta ɗora hannunta akan ta tace, "Na yafe miki Khadija, daman ban taɓa riƙe ki. Na san idan har Ubangiji na karɓar addu'ar da nake, to tabbas wata rana zai ki shiru. Kuma gashi yanzu na ga wannan lokacin, Allah ya miki albarka da ke da sauran ƙannenki, Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin shaiɗan. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu da mu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya." Anti ta sauke numfashi sannan ta ce, "Amin ya arhamar rahim." Ta ce zaune gefen gado tana zuba kaya cikin trolley ɗin da ke gabanta. A sanye take komai, tana nishi sakamakon cikin da ke cikinta wanda ya fito sosai. Samad ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo yana kallon ta. Zama ya gefenta ya ɗauki sauran kayan ya ce, "Let me help you." "To," kawai ta ce, sannan ta ɗan matsar masa da trolley ɗin. Sai da ya kammala zuba kayan sannan ya rufe. Yaji yana kallon ta, kallonsa ita ma take, tana sanye da doguwar riga ta abaya baby pink. Murmushi ta ga yana yi, ta ɗan haɗa rai ta ce, "Uncle, me kake wa dariya?" Gyaran murya ya yana son fuskewa ya ce, "No." Ta sake zumbura baki gaba tana kafe shi da idanu. Kallon ta ya sake yi sai kawai ya ɗauke kansa. Bai san sanda dariyar ta subuce masa ba. Ita kuwa ta cika ta fam dan ba ƙaramin abu ne yake ɓata mata zuciya ba yanzu. Gaba ɗaya cikin ya maida ita wata masifaffiya. A fusace ta ce, "Ni ai ba mahaukaciya bace da zaka dinga kallo na kana min dariya." Ta ƙara maganar kamar za ta yi kuka. Girgiza kansa yayi cikin dariya da raha ya ce, "Kin san me? Gani hancin yayi kamar na hippopotamus. Idanunki sun sha kwalli kamar mai bada maganin gargajiya."
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade